Kafin na ce komai, kan na ce komai.
Kafin ka ce komai, sai min yi godiya gun Allah. Mun riƙe Allah, mun nemo gare shi kuma ya bamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mu ta MMC Hausa TV. A kamar kowane lokaci, yau ma ina tare da babban bakonmu, wato Dr. Dalhatu Aliyu Sani Fagge. Sai ni da nake jagorantar wannan shirin a koda yaushe, Umar Suleiman, wato MC Dakta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da yabo mai tarin yawa bisa fiyayyen halittu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwa, ina muku barka da yammaci, ina muku kuma fatan alkhairi, kuma muna addu'a shugabanmu mai girma gwamna zaɓaɓɓe, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Sannan kuma ina so in ɗau wannan lokaci in yi ta'aziyya. Akwai mutane guda biyu, ɗaya daga ciki Allah ya mai rasuwa, ɗaya daga ciki kuma yana asibiti, wanda suke kula da gwamna, wanda suke ma gwamna hidima. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ne makomansa. Su kuma iyayensa, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su haƙurin jure wannan abu da jama'an mu gabaki ɗaya, tunda mutane ne masu kirki. Shi wanda ya rasu da wanda bai da lafiya mutane ne masu kirki kuma masu son jama'a. Gashi kuma Allah ya ɗauke ɗaya daga cikinsu. Kuma in namu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
To masha Allah, mai girma dakta, bayan wannan ta'aziyya da kai ga wanda ɗaya daga ciki ya rasu a cikin wanda suke yi wa mai girma zababben gwamna hidima, Allah ya masa. Aka ce an hango mai girma zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a yayin da ya halarci umara a wannan shekarar, ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka sa albarka a wajen ɗinka wato riga, ko mu ce kyalle da ake lallaɓa wato Ka'aba mai girma. Me za ka iya cewa a wannan?
Masha Allah, ai wannan abu kamar inda nake saba faɗa shine abu ne wanda ke is very rare. Wani abu ne wanda ba kowa ba ne yake samun wannan dama. Amma Allah Subhanahu wa ta'ala bisa buwayarsa ya sa mai girma gwamna har ya samu wannan dama, ya sa hannu a wannan ɗinke rigan da ake sawa a ɗakin Ka'aba. Wannan abu ne abin alfahari. Wannan ya nuna ga alama cewa wannan shugaba namu mai girma zaɓaɓɓen gwamna mutum ne nagari, kuma mutum ne wanda in Allah ya yarda zai yi mulkin nan bisa aminci, bisa yardan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar inda na gaya muku, mutum ne wanda ya fito daga gidan waliyai, gidan dangi, gidan mutanen kirki. Saboda haka wannan abu ya zo daidai, saboda ya zo a mahallinsa, ya zo wurin mutumin kirki kuma mutumin wanda ya dace wannan abubuwa. Allah Subhanahu wa ta'ala mun gode mishi, mu abin alfahari ne a wurinmu a ce ai yana ɗaya daga cikin wanda ya sa hannu wurin yin wannan abu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gamdakatar ɗin da nake cewa gwanina mu mun yi, to gwandakatar ne, gamdakatar sosai sosai, mu mun ji daɗi sosai. Saboda haka alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da Allah ya yi jagora, Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya gama da iyayensa lafiya. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To masha Allah, ka wannan shine ƙarshen tattaunawa mu da Dr. Dalhatu Aliyu Sani Fagge a wannan lokacin, inda ya yi ta'aziyya na rashin ɗaya daga cikin hadiman zababben wato gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, da kuma wato godewa Allah da ya yi a bisa ga wato wata alfarma da Allah ya yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, kasancewarsa ɗaya daga cikin wanda suka samu dama suka sa hannu wajen ɗinkin rigar da ake ɗora Ka'aba. To alhamdulillah dakta, mun gode da wannan lokaci da ka bamu muka yi wannan tattauna da kai gajera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah.
Tsiyata.